Kafin wannan mataki dai an samu tataɓurza a baya, inda aka yi yunƙurin rusa shagunan a baya, kasantuwar cewa ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ita ce ta saida musu da wannan fili, kuma ita take baiwa kasuwanni dama umarnin gina shaguna. Filayen dai ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ne ta saida musu kuma ta ba su daman gina su, amma daga baya aka samu wannan matsalar tsakanin hukumar tsara biranen jihar Kaduna wato KASUPDA, da suka rusa wasu shaguna a kasuwar Sabuwar Fanteka da tsakar dare. Da isan mu gurin mun ji ta bakin chief security na wannan kasuwa, inda kuma yi mana ƙarin haske dangane da abin da ya faru.
To mu dai muna zazzaune, mun kakkasu, kowa ya ji ya tara gurin shi. To kawai ya muka ga ma'aikata da motoci sun zo, ba su san ma da gate a gurin ba, har sun taka mana gate kafa ɗaya, mota ta wuce. Sai suka kira suka ce a zo yi musu, ma ba ma a tsaya an buɗe musu ba, suka sauko kawai suka buɗe gate. To da suka shigo kawai dai sun zo sun aje motocinsu, suka aje mota ɗaya tana haska musu, sauran motoci suka koma gefe suka tsatsaya, suka sassauko da gudumomi suka kama dukan rumfa. Lallai da kaya a ciki akwai. Da muka suka gama aikin su muka ƙaraso gurin, sai muka ga akwai batiran su, akwai batira na mota a ciki.
Kazalika kuma mun ji ta bakin waɗanda suke da shagunansu, inda muka tadda su suna kwashe kayayyakinsu bayan da hukumar tsara biranen ta Kaduna wato KASUPDA ta rusa musu shaguna, inda suka bayyana rashin jin daɗin su dangane da lamarin da ya faru. Har ma suka yi kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna da ya shiga wannan lamari.
To sunana Muhammad Shafiu, da guda daga cikin masu wannan shaguna a nan kasuwa na Fanteka Sabuwa. To abin baƙin ciki, jiya cikin dare misalin ƙarfe 12 saura na dare muka sama kira daga manyanmu cewa sun samu labari cewa security na kasuwa sun sanar da su cewa abin da yake faruwa. Na ga jami'an hukumar KASIPDA sun shigo wannan kasuwa cikin dare, sannan suna da yawa. Don abin da suka gaya mana shine sun kai kimanin kilos 10. Domin abin da ya bamu mamaki akan wannan abu, wannan guri ne wanda yake ba wai manya-manyan guri bane. In ka lura gashi nan kuna gani, talakawa ne suke ɗan cin abinci a gurin nan, suke haɗa kuɗin su taro da sisi, suke samowa su zo su ɗan gina domin su samu su tsira da mutuncinsu. Kuma akwai mutane da yawa waɗanda suke sun sani cewa wani zaka samu ma shi ma ba wani babban mutum bane, amma kuma yana da yara sama da 20, 30 wanda suke ci gaba suke samun abinci ta ƙarƙashin shi, suna samun abubuwa na rufin asiri. To mu kuma mun tara kuɗin mu ne taro da sisi, kamar yadda wannan bayani ba sabon bayani bane. Kuma kamar yadda kuke gani gashi nan, makoci na gashi nan ya gina, ya gama ginin shi komai, ya zuba kaya ma a ciki. Abin baƙin ciki, cikin dare aka zo aka rusa. Yanzu a taƙaice abin nan bai ma san menene ma babu ba, sai ya tsaya ya lissafi. To kuma yadda kuke gani nan kuma guri ne wanda yake ɗayan gefen wanda yake nawa ne, shi kuma gashi nan an zo an mai da guri flat, babu wani abu da zaka mora a nan gurin yanzu. So tsakani da Allah mu wannan lamari bai mana daɗi ba. Bai mana daɗi ba. To babban kiran mu ga mai girma gwamna, kamar yadda muka yi a wancan lokaci, shine nan mun yi kira ga mai girma gwamna cewa ya shiga wannan lamari, kuma muna da yaƙinin cewa wannan gwamna mutumi ne mai adalci, kuma zai mana adalci, kuma za a yi abin da ya kamata kamar yadda muka san shi, kuma muna da labarai akan shi, kuma muna gani a aikace. Shi mutum ne na talakawa, ba wai mutum ne mai rusa mutane ba. Kuma mu abin da muke tunani shine kamar akwai waɗansu da suka shiga wannan al'amari, domin wallahi tallahi muna da gaskiya, muna gasgata cewa wannan maganan idan mai girma gwamna ya san za a yi wannan abin, ba zai bari a taɓa talakawan shi ba.
To ina zaune sai na ga kiran ciyaman ɗin Fanteka. Lokacin dare ya yi, sai na yi tunani, to lafiya? Sai na ɗaga wayan. Ina ɗaga waya sai ya ce, "Ka san abin da yake faruwa?" Sai na ce, "A wallahi ban sani ba." Sai ya ce to an kira shi yanzu, masu gadi sun kira shi, an zo cikin dare da Hilux da mutane ana rusa maka shaguna. Na ce to lafiya? Ban sani ba. Na zo zan tawo, ce a'a, kakka taho, ka yi haƙuri zuwa da safe in Allah ya kai mu sai ka je ka ga abin da ya faru. Yanzu na zo da safe, ka ga dai kai ma ka ga abubuwan da suka faru.
Amma a shagon naka akwai wani abu ne a ciki kai?
Eh, akwai kaya a ciki. Saboda in ka duba a gefe ma za ka ga kayayyakin nan da muka fito muka tattara su a gefe.
Menene a ciki?
Batira ne, condemn scrap.
Batiran
mota ba? Eh. To mu muna so tsakani ga Allah gwamnati ta shigo cikin wannan lamari ta duba da irin wannan abubuwa da suke faruwa a kai.
Bayan jin ta bakin wayannan mutane da wannan lamari ya shafa, mun garzaya hukumar KASUPDA, inda hukumar ta ce a nan ta tura jami'an ta su wannan rusau ba, sun tura su ne su rushe wani gidan gala da ake a kusa da gurin, amma sai suka yi hakan a bisa kuskure. Sai dai kuma a nashi ɓangaren, shugaban sabuwar kasuwar Fanteka, Alhaji Aminu Abba Gwaska, ya bayyana mana cewa ya zuwa yanzu dai an samu sulhu a tsakanin hukumar KASUPDA da kuma su wa'innan masu shagunan, kamar yadda yake mana ƙarin haske.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Abba Aminu, wanda aka fi sani da Alhaji Abba Gwaska, ciyaman na kasuwar sabuwar Fanteka kuma maji daɗin sarkin Makera Rigasa Kaduna. Eh, tsakani da Allah, labarin nan tunda abin ya faru misalin ƙarfe 11:30 na daren jiya, na samu labari dan shi chief security kasuwar ya sanar min da abin da yake faruwa. Kuma ba mai ƙasa a gwiwa ba, a matsayin mu na shugabannin kasuwar mun tashi mun je KASUPDA mun bibiya mu ji menene ba'asin dalilin haka. Don haki ne akan a matsayin mu na shugabanni, in abu ya taso irin wannan mu bi ta ya za a yi mu kare al'ummar da muke wakilta. To kuma tsakani da Allah mun je na samu shi mai girma DG na KASUPDA, Malam Abdulrahman Yaya, mun tattauna da shi kuma ya tabbatar min aikin da aka yi ba tare da sanin shi suka yi ba. Na ce ba zai taɓa yiwuwa ma'aikata suna ƙarƙashin ka ba abu ya faru ka ce baka sani ba. Kuma ya kira su ya yi faɗa, amma a bisa binciken da muka yi sun tafi akwai wani gidan drama da yake saman Fanteka, a kan shi suka je aiki, da wani wajaje da aka ce jiya sun fita a Kaduna. To sakamakon wannan ne sai suka yi tunani kamar lokacin da aka warware wannan matsalar suna tunani kamar ba a warware ta ba ne, sai suka yi amfani da damar su suka zo suka fasa wa mutane shaguna. Na ce to wannan abin an yi shi kuma mun bibiya kun ce kuma an samu maslaha da ku, mutanen nan sun gina shagunan su. Ya tabbatar man ya rantse akan abin da ya faru jiya ba tare da sanin shi ya faru ba, kuma ya ba da haƙuri akan sakamakon hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ni ga ni gashi ga masu haƙƙi da wanda huruminsu ne wanda gwamnati ta mallaka masa shagunan, kuma sun gamsu a halin yanzu dai an samu maslaha. Kuma in Allah ya yarda mutanen Fanteka su kwantar da hankalinsu. Faruwa hakan wannan shine na farko, shine na ƙarshe, ba za mu ƙara barin hakan ta faru ba. Kuma mun sanar musu sun san Fanteka akwai shugabanci da duk abin da zai yi a Fanteka ya ba mu haƙuri zai yi a ɗin shugabancin Fanteka ya sanar da shi. Kun ji yadda muka samu matsaya da shi.
Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Saini Badiko, Tawada HTV.